Noma da kuma me kiwo. Munan ƙasan ne da ba a ba abin muhimmanci ba, har yanzu ake ƙato-ƙato. Amma ka je ka gani ƙasashen da aka ci gaba harkar noman nan, amma daina dukawa a yi ta wahala, sai a yi na'ura guda ɗaya wacce za ta yi aikin da mutum 1000 za su yi. Kowa ya sani cewa yankin da Allah yi wa yankin nan, musamman na arewa, wallahi in ba don waɗannan matsalolin ba da kuma shugabanni da Allah ya jarraba al'umma da su wajen rashin tsayawa a abin da ya kamata ta wannan fuskar, wallahi kowa ya sanin cewa ƙasan nan sai dai ce abin da za ta ciyar da wata ƙasa, ba wai ɗan ƙasan ya zama yana fama da matsala ba. To yanzu na ƙato ƙaton ma na ci da ƙarfin ma da ake yi, to ina tsaron yake? Yanzu ga shi an Allah subhanahu wa ta'ala ya fara saukar da ruwan sama lokacin da ya kamata yi mutum ya tafi gona. Bahaushe ya tsare gari ya ce ba Fulatani ba zai shigo ba, shi kuma ba Fulatani ya tsare daji ya ce ba za ka shiga ba. To kuma in ba a fa shiga dajin nan fa an yi noma fa, kowa ya san akwai me? Akwai matsala. Kowa ya san akwai matsala. To ya kamata a yi? Dole a samar da yanayin da za a bar Bafulatani ya shigo gari ya harkokinsa ya fita, shi kuma Bahaushe ya tafi daji ya je ya yi me? Ya je ya noma, wanda kowa ya san a baya haka ake, aka zo aka rasa wannan amincin. Kwanan nan cikin bayanan da muke, 'yan sa kan na gwamnati ne, masu zaman kansu ne, sai kaga gwamna ya zo ya kafa 'yan sa kai a jiha. Akwai waɗanda ya samu suna aikin banga, kuma sun san abin da suke ba daidai ba ne, amma ba sa iya bar su kansil ɗinsu don a tantance ma an matsala ta faru tsakanin nasu da waɗanda ba ma, sai su badda nasu da waɗanda ba nasu ba, a ci gaba da yin abin da ba daidai ba a ina a jiha. To abu ne yanzu a fili, tun ana musu har an zo inda yanzu ba a iya musu. Kowa ya yarda cewa ɓannar 'yan sa kai yanzu a fili take, ta fi gyaran da suke ma al'umma. In kana musu, ka kalli jihohin da aka zo aka ɗauke su da sunan aiki a arewan nan gaba ɗaya. Dan Allah, daga lokacin da aka ce kowace jiha duk inda aka kaddamar, duba ka gani zaman lafiyan ta gyaruwa ko ƙara lalacewa ne. A'a, mutane su yi makansu hisabi, kowa ya duba ya gani. In dai mun sufi ne, ka san kai matsalar ba gyaruwa ta yi ba, ƙara mai ta yi, ƙara lalacewa ta yi. To yanzu kwanan nan na san akwai wasu da dama wanda suke bibiyar social media a nan Gada Local Gamma a Sokoto, an je an kashe Fulani, innocent people waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, kuma kasuwa fa suka je ci. Daga nan kawai aka tara kasuwa, duk wanda aka samu a kashe. A waɗanda 'yan yankin da suke ba da labari, wanda sai da ta kai fa matsalar nan, 'yan uwanmu Fulani sun taso daga yankin sun zo garin Sokoto, wanda ke bibiyar social media ya gansu suna bibiyar malamai, suna mai bibiyar ainihin wato malamai gida-gida, suna faɗa musu cewa ga faɓannar da ta taso a hanya, in an zo mota za a tare, kawai ana binciken waye Bafulatani a ciki. Har da wani wanda na gani lauya ne a cikinsu, Bafulatani ne, da tsautsayi ya gitta da sai an kashe shi a hanya. Kawai mota za a tare, kawai a lalleka a ga waye Bafulatani a ciki. Ɓannan nan tun muna faɗatta yau wajen wata 6 muna cewa akwai fa ɓanna, akwai ɓanna, akwai ɓanna ana yi. Mutane an ƙi yadda cewa ɓannan nan akwai ta. Wasu ma maganar banza suke faɗa, suna cewa wai me aka yi? To wanda ya bibi social media zai ga akwai wasu group na Fulani, matasansu da dattawansu, sun bi manyan mutane a garin Sokoto, musamman malamai. Za su je gida su yi sallama da mutum, su kana kallo ka san Fulani ne, abin da ya kawo su su zo su faɗa muku ga faɓannar da take faruwa. Ana bin al'ummarsu, ana kashewa kisa na ƙare dangi ga wanda yake da alaƙa da ɓannan nan. Kuma mun sha faɗa ba a nan ba, ba so ɗaya ba, mun ci duk lokacin da ka ji an ci an ji an kashe, wallahi za ka samu Fulanin da duk za a wa kisan nan ba wanda suke da alaƙa da ɓannan nan ba ne. Saboda in an kashe wanda ke da alaƙa da ɓannan, in an gama a nuna maka makamin shi, tabbacin cewa wanda aka kama yana da alaƙa da wa. Waɗanda suke ɗauke da makamin ba a iya zuwa kansu, waɗanda ba su ji ba ba su gani ba sai a tara hanya a yi mai. Wannan ita ce zahirar da take faruwa fa, da ta kai ga a wasu jihohin ma.
Malamin addini in ya fito i faɗa ice ana wa al'ummar Fulani irin wannan kisan, wasu ma na iya zuwa su je su kashe shi. Da wannan fa aka zo aka kashe Malam Abubakar Hassan ma da shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government fa, saboda kawai ya faɗa ya ce a cikin aikin da 'yan sa kai suke akwai kurakure, su ji tsoron Allah su daina hukunta wanda bai cancanci su hukunta shi ba. Da wannan suka je suka kama shi suka kashe shi. Irin wannan bayanin da muke, to kaga abin da suka yi sun yi hankali. Kuma wannan ya nuna muku abin da muke faɗa cewa akwai da yawa yawan su waɗanda wannan abin da ke faruwa na tashin hankali ba sa son shi, domin wanda duk yake ganin an zalunce shi an mai ba daidai ba, ya ga bari ya kamata ya tashi ya je ya kai kukansa wajen waɗanda suke da hannu su sa baki don wannan fitinar ta tsaya. Da yana so ya ci gaba da fitinar, shi ma sai ya je ya shiga cikin rigimar ayi, amma ba su yi ba. To tun da kaga duk na farko dai duk wani malami da suka je suka same shi har gida suka faɗa mai ga kokensu, wallahi sun tsayar masa da hujja ko a gaban Allah. Kuma su sun yi abin da ya dace a wannan matakin na bari su bi malamai gida-gida a matsayinsu na iyayen al'umma su faɗa musu gafa cutar da ke damunsu, gafa abin da ake musu na kisan ƙare dangi. Bayanin da muka ɗauki lokaci muna yi, idan malaman da aka samu in sun ga cewa amana ne a kansu su fito su yi bayani cewa wannan abun ba daidai ba ne kamar yadda mu muke, shikenan. In ko sun ga cewa shiru za su yi, wannan kullun ya amalu ala shakilatihi, kowa yana aiki ne akan hanyarsa. A wannan janibin sun yi ƙoƙari, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Kiran da muke kira ne guda biyu. Na farko, duk wani wanda zai zo ya ɗauki wani 'yan sa kai ya sa wani aiki, rayuwar nan ba ƙarewa za ta yi, wallahi za a mutu. Kuma na rantsi da Allah, Allah ya gama da kowa da ya ce inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata yana jiran wa. Idan wani zai iya tsaya maka a nan duniya in kai ɓanna ya kare ɓannar, a sani fa cewa fa akwai da za a tashi a je gaban Allah. Allah cewa ya ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya, ga kunan za ku tsaya ku ce sai kun kare wani a rayuwar duniya. Allah ya tambaya fa man yujadilullah anhum yawmal qiyamati. Dan Allah, idan wani gwamna ne ya ɗauke ka ko wani ciyaman na local government ko wani kaza ya baka makami ka je ka kashe mutanen da ba su cancanci su kashe ba, ran da aka tsaya gaban Allah shi kansa zai iya kare kansa, ballantana ya kare wani. To waɗanda suke wannan aikin da masu sawan da masu yi, wallahi su sani manzon Allah ya ce la zawalid duniya ahwanu indallahi, duniya ta gushi ya fi sauƙi a gurin Allah akan a zubar da jinin wanda bai kamata a zubar da jininsa ba. Saboda wannan narko na bala'i da Allah subhanahu wa ta'ala i tanadi yana nan. Saboda duk wanda da hannun shi aka je aka kashe wanda bai cancanci a kashe shi ba, to dole ka san me za ka je ka faɗa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Musamman ma ballantana shugabanci na Najeriya da kaman kujeran aski ce, kana da lokacin da ka hau da lokacin da za ka yi me za ka sauka. Yanzu wanda ya shugaban ƙasa a baya ba gashi yanzu mutane suna tunano shekarun sun yi me, sun riga sun ƙare. Ku yanzu ku shaida ne, wataƙila kowa nan yana iya tuna shi da wani alheri da ya a shekara 8 ɗin nan, ko kuwa? Ko kuwa a shekara 8 da ya barbaza roman demokaradiyya, kowa i baje-baje, duk kuna iya tuna alheran da ya kafin ya tafi. Kuma gashi kujerar ta riga ta rime ka ta ƙare, kamar da Ibnu Durayd ke cewa innamal mar'u hadisun ba'dahu fa kun hadisan hasanan liman wa'a. Da haka in ya zamanto abun fira mai kyau bayan ya gama kujerar, ku yanzu ku ne shaida. Saboda haka in ma haka sun haka ne, yanzu dai na riga na bar hukuncin a hannunku, duk ku ne yanzu za ku iya tuna. To yadda kuka ga ya zo zai mai zai tafi. To kuma duk abin da ya faru, lahi tallahi, duk yadda wani ke ƙaunaka yake son ka, ba zai hana aje gaban Allah ba, Allah ya tsaye da kai ya maka tambaya akan wannan abu. Saboda haka babu abin da yake da haɗari cikin laifuffuka kamar zubar dawa. Shi yasa kaga Allah ya muƙaranarsa ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil. In ka cire shirka da Allah, wala babu laifi mafi girma a doron ƙasa kamar zubar da jinin mutane.
Yana daga cikin laifi mafi girma. Da haka muna kira zuwa ga da ba da shawarwari. Lokaci ya yi, ko kuɗi ne kake da shi ka ɗauka ka sa harkar kasuwanci, kaga ka samu matsala, gobe ka sake samu, dan Allah sai ka ci gaba da saka kuɗinka harkar kasuwancin? To tunda abun nan na 'yan sakan nan an yi nan an samu matsala, an yi nan an samu matsala, da Allah lokaci bai ba da ya kamata a canza wani pattern ɗin wanda ba wannan ba? Magana ta ƙarshe, yanzu kwanan nan wanda suke bibiyar social media, na ga wani ɗan Maiduguri. Yanzu cikin abin da wasu ke faɗa sai su ce ai a Maiduguri an yi nasara ko? To system ɗin da aka ɗauka a can aka yi nasara, don Allah me yasa ba za a ɗauko system ɗin a nan a gwada ba don a samu sauƙi? A can ba an buɗe amnesty ba, nan me yasa ba za a buɗe ba? Yanzu maganar da muke cewa, muna cewa a zo a yi me, a yi sulhu, wani baƙin ciki yake ji, haushi yake ji dan an ce a zo a yi me. Yaro ne fa aka zo da shi kwanan nan, na ga bidiyon fa, cikin waɗanda suka baro daji da aka zo yan jaridu na fira da shi cewa mutum nawa ka kashe, wala cewa shi ba zai iya lissafa adadin mutanen da ya kashe ba. Da aka zo aka ta mai tambaya jami'an tsaro, mutum nawa ka kashe soja, cewa la bai san adadin abin da ya kashe ba. Ya aka yi ka shiga? Ya ce Boko Haram ne suka zo garinsu, kuma daga nan da suka yi dominating ɗin garin sai zama baka da zaɓi, ko dai ka shiga ciki ka bi su ko kuma kai ma ka gangare. So da haka kowa ya shiga ciki ya zama. Da aka zo aka buɗe amnesty, aka ce a zo, an buɗe ƙofar a zo a tuba. Da confidence ɗin shi yake faɗa, kar ka ɗauki akwai alamar wani tsoro, wai yana gaban 'yan jaridu ko gaban jami'an tsaro wai yana jin tsoron ya faɗa cewa wai ya taɓa kashe soja. A'a, bai jin tsoro. Nawa ka kashe? Cewa la bai san iyaka ba. Kaga wanda zai iya faɗa ya ce bai san adadin jami'in tsaron da ya ba. To gashi an buɗe amnesty, gashi ya zo har yana bayani. Sannan kuma daga baya sai aka juya ana amfani da su, tunda sun san dajin, sun san hanyar, sun san guraren. Wasu ma bindigogin da suka baro can da shi, da suka taho da shi, aka bar su da bindigogin, da su aka yi collaboration da jami'an tsaro kuma ake yaƙarwa Boko Haram ɗin. Dan Allah a nan ɗin waɗanda suka yadda a zo a yi sulhun nan, idan an zo an zauna da su cewa a yi sulhu, ba kwa ganin ba za su taimaka ba wajen waɗanda ba su yadda fitinan nan ta ƙare ba, amfani da su wajen kawo ƙarshen fitinan nan? Eh, za su taimaka. Shine kiran da muke yi. Saboda haka shi ma ga su can an buɗe an ce a zo a yi sulhu, amma wani yana nan in ka ce a zo a yi sulhu sai kawai ya tada rigima, sai yana ganin kawai wai dan me ma za ka faɗa ka, kuma shi bai kawo wata hanya ba fa. Eh, kawai in mutum ya zauna masallacin shi ko a ɗakin sa isa kilabule, wani ma har da AC, shikenan. Bala'in da mutanen ƙauye ke ciki da ba shi yake ciki ba. Yanzu akwai ɗan uwan mahaifiyar matana, to ɗan uwan mahaifinta ko mahaifiyarta a nan ɗan gane Katsina, tun kafin azumi aka kama shi. Ina ganin sai jiya ko shekaran jiya aka sako shi, yana hannunsu. Masifa ce Allah ya jarraba mutane da ita, duk wanda baka yi tsammanin ta shafa ba a ƙasar nan ta yi me, ta shafe shi. To ya kamata ya zamanto mu ci gaba da tafiya a haka? Eh, ba daidai ba ne. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana lokacin da matsalolin nan za su zo ƙarshe ko su yi sauƙi. Bana dai kan muna fatan Allah ya sa a samu sauƙin al'amuran nan a gurare da yawa, yadda mutane za su samu a shiga daji a je a yi mai. Yanzu ku duba yankin Shinkafa ba, duk yadda take da matsala a baya, amma da mutanen yankin da kansu suka ga bala'i yayi bala'i, su da kansu suka zauna suka yarjejeniya da shi Turji din, ba da gwamnati ba ba. Eh, ba gwamnati a ciki, suka neman makansu mai maslaha. Kuma ku je ku bincika, za ku ga cewa a baran abinda bincike na ya tabbatar min, a yankin Shinkafan da aka zauna aka yi sulhu da shi, su mutanen yankin sun samu sun yi noma, ba matsala. To dan Allah, idan ana a mutum ma in an kama shi wani ba iya karɓo shi sai ta hanyar tattaunawa. Ko duk waɗanda ake kamawa a karɓo su, yaƙi ake a karɓo su, ba negotiate ake ba, a tattauna sannan a san yadda za a yi mai. To in an kama ɗaiɗaikun mutane ta hanyar tattauna ake karɓar su, dan Allah matsalan nan tamu me zai sa ba za a yi tunanin tunda an gwada yaƙi ta ci tiriliyoyin kuɗi, eh, to a haɗa mana ɓangare biyu, waɗanda yaƙi ne zai kawo ƙarshen matsalar su sai a biyo ta hanyar mai, waɗanda tattaunawa ne zai sa a iya samun matsala sai a bi ta hanyar mai.
Qur'ani ne fa ya faɗa mana, ice wasulhu mai. To ta yaya muna da wannan ayan a cikin Qur'ani sanda kake magana wani kawai sai yana cewa wai duk maganar banza ce? Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.